Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 26 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zuwa ya kicin ɗin ya bada umarnin a kawo madan abinci. Ya zuba mata yan aiki, wata tsohuwa ce da 'yan mata guda biyu suna shirya abincin. Komawa ɗakin ya same ta zaune tana cin popcorn mai madara da ta samu a ɗakin. Zaro ido ya ce, "Me kike ci haka? Kar fa ki zuƙe wa yaron nan jini. Ba komai za ki riƙa ci yanzu ba." Zama ya a gefenta sosai kafin ta bashi amsa. Budurwa ta yi sallama tare da shigowa ta ajiye masa abincin akan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke ɗakin. Wani irin kallo Yasmin ke bin budurwar da shi, tana sanye cikin damammun kayan riga da siket na atamfa. Ga uban attach har gadon baya, domin kanta ba wani mayafi. Domin ba za ta kirawo abin da ta yafa a matsayin mayafi ba, domin share-share ne. Tana tafe tana famar rangwaɗa. Duk da tana yi don ta burge mijin ne. Sai da ta gama salanta ta fice. Sai da ta gama salanta sannan ta ce, "Sannu madam. Sa komai yayi ready." Ta juya tana fita tana wani karairaya. Shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba, bai ma san tana yi ba. Yana danna wayar shi. Sai da ta fita ya ce, "Madam, ga abinci." Mugun tsaki ta ja tare da tashi daga gefen shi, ta yi saurin komawa kan kujera tana girgiza kafarta cike da kishi. Wato budurwa zai kawo mata a cikin gida da sunan mai aiki, ta zo tana yi mata abinci ko? Tana ƙoƙarin nuna tsiraicinta don ta jawo hankalin shi gare ta. Tasowa ya cike da mamakinta. Me ya faru bayan yanzu yanzu nan suna cikin farin ciki? Dafa ta yi tare da cewa, "Me ke faruwa madam? Au baka ma sani ba ko? Wace ce wannan ɗin?" Dariya ya ce, "Baby, wace ce kuwa bayan 'yar aikin ki? Wannan da take ji kamar da turo ƙirjinta ta ɗora ma a tafin hannunta ita ce zaka kira da 'yar aiki? Wallahi bana buƙata, bana buƙatar mai aiki a gidana. Ka sani ni na iya girki, bana buƙatar kowa ta zo ta yi mani girki. Abin da zan ci sai an girka min shine za ka kawo min 'yan mata ka cika min gida? To wallahi sai sun bar min gida, bana buƙatar su." Ta faɗa tare da miƙewa, sai dai tana tashi jiri ya fara kwasar ta, ta koma ta zauna. Gabaki ɗaya hankalin shi tashi yayi. Da sauri yayo kanta yana rugota yana, "Kin gani ko, kishi zai ja ki min asarar baby na. Dan Allah ki zo nan ki kwantar da hankalinki, irin wannan kishi haka." Bige hannun shi ta yi saurin tsugunawa a gabanta. "Kin ga, ki saurare ni, ban san su waye suke aiki a nan ba, Hajiya ta sa aka nemo su, ko fuskar su ni ban sani ba. Idan ba kya buƙatar su za ki iya sallama su, dama saboda su taimaka miki na ce a kawo su. Kuma ban da abin ki Yasmin, me zan yi da wata mai aiki? Dan Allah ki daina kwatanta ni da irin wannan abun. Domin ke kin fiye mun kowace irin mace ce, ki yarda da ni. Idan har zan yi wani abun zan faɗa miki, ya kamata ki sani. Ba na ɓoye kuma ba zan taɓa miki ƙarya ba. Ina so ki gane ni. Ko Zubi." Saurin daga mai hannu ta ce, "Please, na sani tun farko ka faɗa min cewar ba za ka iya rabuwa da ita ba. To wallahi ka sani ni ma ba zan yarda da tarayyar ku ba. Kuma a shirye nake. To ni ma a shirye nake na ci uban kowace shegiya da za ta zo mini gida. Da ma baki ɗaya barikin nan wallahi. Kuma da ka koma ni ma zan koma can gidan na ga tsinanniyar da za ta shigo mini gida." Tana gama faɗa ta kwashi tire ɗin abincin ta yi waje. Dariya abin ya bashi sosai. Ya gane Yasmin tana da mugun kishi. Tana shiga kicin ɗin ta same su biyu suna hira a tsakanin su. Ba tsohuwar. Ba su ma ga shigowarta ba, ɗayar da ta kai musu abinci ke bawa ɗayar labari. "Ladi, baki ga yadda na ga gayan nan ba, daga shi sai singileti da wando tirikwata. Gayan ya kai ƙarshen haɗuwa, gaskiya zan iya yin komai domin samun gayan nan. Irin su sun iya soyayya wallahi." Watsar da tire ɗin ta yi ya faɗi a cikin kicin ɗin. Cike da tsoro dukkanin suka wayo suka zuba mata ido suka fara kame kame. "Wallahi yanzu nan kafin na buɗe ido na kowace shegiya ta bar mini gida, idan ba haka ba zan illata ya. Shegu matsiyata masu bin mazajen mutane, an kawo ku ku nemi abincin ku, kun zo kuna bin mazajen mutane. To ku yi gaba, ba gidan Fatima ba." Cikin rawar jiki suka fice da gudu, ta bi su da harara.
A tsaye yake yana kare masa kallo, yana fitar da wani irin murmushi na farin ciki kafin ya karasa shiga ciki. Ya ji kawai ta sai ji kawai ta rungume ta ta baya. "Mai madam, kar fa ki ja wata rana a ɗaure ni. Domin kuwa na san zaki iya dukan 'ya'yan jama'a saboda kishi. Irin wannan kishi haka, madam?" Tura shi ta fara ƙoƙarin yi. Amma ina, ya riƙe ta sosai yana murmushi. "Ka cika ni, wani abincin zan dafa mana." Komawa ya kan durowar kicin ɗin ya zaman sa yana kallon ta, ita kuma tana ƙoƙarin dafa musu abinci. Tsohuwar ce ta shigo cikin rawar jiki ta fara tambayar ta, "Hajiya, ina fatan ba mu yi kuskure ba, na ga an kori sauran yaran. Dan Allah ni dai kar ku kore ni. Ina neman abin da zan rufa yara na asiri, ina da marayu." Juyowa Yasmin ta cikin sauri, "A'a baba, ba za a kore ki ba, kuma za ki taya ni wanke-wanke da kuma dafa masu gadi abinci. Idan oga yana nan ni zan riƙa dafa da kaina, amma wayancan bana buƙatar su, na sallame su a gidana." "To na gode Hajiya, Allah ya ƙaro arziki." Ta fita, Yasmin ta ci gaba da aikinta. Wani irin burge shi ya ji tana ƙara yi, gashi ta nuna cewar ita ɗin matar shi ce mai kishin shi kuma mai tausayi, yadda bata kori tsohuwar ba. Kuskus ta haɗa musu da ya ji kayan lambu tare da busasshen kifi, ta haɗa musu lemon kwakwa. Sai da ta gama haɗa komai ya sauko tare da ɗaukar kayan abincin, yana mai kallon fuskarta da ta haɗe ta mau. Katon falon ya ajiye musu a tsakiyar kafet, ta biyo shi riƙe da plate. Da kanta ta zuba musu bayan ta kira matar ta ce ta ɗauki sauran idan za ta tafi, idan ba ta kwana a gidan. Jawo ta yi zuwa tsakiyar falon suka zauna. Ya ce, "Madam, ya isa haka, bana son kina fushi akan abin da bai da wani fa'ida. Dan Allah ki kasance cikin farin ciki. Domin idan ina bakin aiki na na riƙa tuno irin wannan farin cikin da kike yi. Tunda dai kin kore su, ai shikenan. Bana son wani abu ya gutta mana na ɓacin rai wanda zai shafi farin cikin mu." Sakin fuskar ta ita kanta ta rasa dalilin jin ɓacin ran nata sosai. Sakin jikinta ta yi nan ya fara bata abincin tana ci. Shi ma tana ɗebowa a baki tana bashi, suna hirar su. Sun ci abincin sosai, lemon ne da ta fara sha ta ji bai mata ba, yana taso mata da amai. Duk da yanzu aman ba ko da yaushe take yin sa ba, sai ta ci abin da bai kwanta mata ba. Shi dai ya sha sosai, sai da suka kammala suka kwashe komai suka kai kicin kafin su yi sallan magariba. Ta yi matuƙar gajiya, bacci kawai take sanyi. Wayarta ta janyo domin kiran antinta, ta ga miss call ɗinta har uku. Kiranta ta yi, "Yasmin, yaushe zaki dawo gidanki na bariki ne? Ina son ki kasance a wurin aikin mijinki. Hakura zaki yi da rayuwar wannan gidan ki dawo nan ko don kare mutuncin gidan aurenki tare da kore duk wasu ƙadangarun bariki da ke neman bata miki rayuwa." Shiru ta yi tare da kallon shi kafin ta ce, "Me yake faruwa ne anti, wani abu ya faru ne?" "A'a, kawai ki dawo nan da zama zai fi miki, ni dai abin da zan faɗa miki kenan." Kashe wayar ta kawai, ta rasa me ke faruwa da yasa Anti Maryam ta ce ta dawo bariki. Matsowa yayi sosai tare da ɗora hannun shi akan hannunta. "Ya aka yi ne matar MA? Me yake faruwa ne a gidan? Me yake faruwa ne a gidanka na bariki?" Ta faɗa tare da cire hannunta da ya ɗora akan nata hannun. Dan matsa ta kaɗan tana mai kallon sa kallo irin na tuhuma. "Zo nan baby, ki daina rigimar nan haka mana. Ke ce fa matata, ki bar su da shirman su mana. Zan gyara komai, kin ji? Ni dai kawai ka faɗa min. Tun ɗazu na so in yi miki magana akan Zubi, baki bani dama ba. Tun ranar da na dawo aka kira ni tana son ta bata min suna a wurin aiki na. Las ta turo min wata da sunan tana da ciki. A wannan lokacin kuma muka samu muka daidaita komai, domin kuwa ya tabbata ƙarya ce, haɗa baki aka yi aka turo ta. A wannan lokacin kuma ta ɗauko ciki da kanta ta dawo gidana bayan ta yi report a ofis ɗinmu cewa tana ɗauke da cikina. Na kuma kore ta, yanzu an bani umarnin dole in kula da ita har ta haihu. But ina gaya miki gaskiya, ba cikina ba ne, domin ban taɓa kwanciya da kowace mace ba. Kin dai sani na gaya miki. Ni na san ina tsayawa na yi soyayya da duk wace mace da na ɗauko domin in samu kwanciyar hankali. Amma ban taɓa yin abin da kike zato, ban taɓa yin zina ba. Na san dai ina kusantar ta. Domin kuwa jikina ba irin ƙazamin jikin nan ba ne da nake haɗa jikina da kowace irin mace. Ke ce mace ta farko da na fara jin ina son kauce hanya a kanki tun daga ranar da na ɗora ido a kanki. Na ji a jikina ke tawa ce. Yasmin, ke kaɗai ce mace ta farko a rayuwata, kuma ke ce ta ƙarshe insha Allahu.
In kin lura, tun ranar da na dawo ban samu kaina ba. Abin ya dame ni sosai, ba komai nake tsoro ba. Ba na son abin da zai ɗaga miki hankali. Zubi ta bullo ta inda ban da yanda zan yi da ita, amma na ba ta dama har zuwa lokacin da za ta haihu mu yi DNA test. A lokacin zan mata na wulakancin. Kin gane ko? Ajiyar zuciya ta sauke tare da shigewa jikin shi. To ya za ta yi da kaddararta? Hakan ce ta same ta. Bata isa ta canja mai rayuwar da ya riga yi ta a baya ba. Dole za ta taimaka ma mijinta har ya fita daga kaidin matan bariki. Oh baby, na gode da kika fahimce ni. Dama ina tsoron abin da zai faru ne. Shi yasa na kasa miki bayani tun farko, saboda ina tsoro kan na rasa ki. Idan na rasa ki a rayuwata, ban san ya zan yi ba. Dagowa ta ta kalle shi, ta riko hannayen shi. Domin kuwa bai taɓa zaton zai mata irin wannan kallon ba. Ka daina wannan tunani. Domin kuwa ba haka nake ba, ina da fahimta. Washe gari ba su tashi ba sai ƙarfe 10 suka tashi. Tunda suka yi sallah asuba suka koma, ita ta fara tashi ta haɗa musu breakfast sassauƙa tare da taimakon Baba Jummai mai taya ta aiki. Sai da ta kammala ta nufo ɗakin nasu, sai wanka tare da gyara kanta. Ta zuba ado cikin riga da zani na atamfa, ta yi matuƙar yin kyau. Sai da ta feshe jikinta da ƙamshi kafin ta matsa kan gadon, ta zuba kyakkyawar fuskar shi ido, ta murmushi tare da shafo sumar kanshi. Bai buɗe idanuwan shi ba, ya ɗora hannun shi akan nata kafin ya buɗe idon shi ya sauke a kanta. Ƙara ware idon shi ya ganin yadda ta yi kyau sosai. Riko hannunta ya ce, "Yaushe kika tashi har kika yi wanka haka? Ba ƙaramin kyau kika yi ba." Barka da safiya ta mai yana murmushi. Ka tashi ka yi wanka ka zo mu ci abinci, ka ji? Tashi yayi ya je wankan, ya zo suka zauna suka yi abinci tukunna ya ce za su je su gaida Hajiya. Cike da farin ciki ta tashi, farin mayafi ta ɗauko har ma da jaka, ta ƙara fesa turare a jikinta. Yana tsaye ya zuba mata ido. Wani irin farin ciki yake ji domin ya san yayi sa'ar mata, ga gayu ga kuma nasaba, dan ta cika mace ciki da waje. Rogote suka fito, ta sallan Baba Jummai ta ce sai sun dawo. Cikin sabuwar motar lefanta da ya fara bata suka shiga, ya ce, "Yau ke zaki tuka mu, ina gefe." Ta ce shikenan. Murzaki ta yi ya zuba mata ido kamar ya cinye ta, ta fita gate ɗin suka ɗauki titi. Kai fa za ka riƙa nuna min hanya, ban san ta ina za mu bi ba. Gyara zama ya zuba mata ido tare da janye mayafin daga kafaɗarta, ya mayar da hannun shi wurin da yake so. Ya ina tuƙi za ka riƙe mana hannu? Don Allah kar fa ka sa in watsar da mu a titi, ka san ba wani iyawa ne ba. To ai shikenan, sai mu tafi tare duka ko? In dai muna tare za mu yi hatsarin, ai shikenan. Suna tafe suna rigimar su har suka isa ƙofar gidan. Sojoji ne suka taso suka buɗe musu suna sara musu. Matsowa ya kusa da ita ce, "Baby, Hajiya za ta gane kin gama samun ɗanta. Yanda ne kwana ɗaya ban je na gaishe ta ba, ban kirawo ta ba." Ya faɗa yana mai kallon ta yana murmushi. Ido ta zaro ta ce, "Wai kai me haka? Dan Allah ka riƙa kunya in kana wasu maganganun." Tun daga ƙofar falon suka fara jiyo hayaniyar 'yan matan Hajiya. Ya haɗe fuska ya ƙara riƙe mata hannu gam. Duk da tana ƙoƙari ya sake ta, amma ina, ya ƙi ya saka mata hannun. Sun ji sallamar shi suka shiga taitayin suka baki ɗaya suka zuba wa matar shi ido. Tuni kowace ta raina kanta, sun ga kyau, haɗuwa da kuma wayewa. Dole ya riƙa musu kallon 'yan ƙauye kuma munana a koda yaushe tunda yana tare da Ba'indiya. Da ruwan masifa ya fara, "Wato ku kullum kamar akuyoyi, san ba kwa girma ko?" Ya faɗa yana watsa musu kallo. Ita dai neman wuri ta ta zauna bayan ta samu ya saka mata hannu. Zamewa suka yi, kowace ta kama gabanta. Shi kuwa zama yi kamar zai shige jikinta. Mu je ɓangare na mu fito kafin ku gaisa da Hajiya ko baby? Ni dai ba zan iya ba. Kai ba baka gajiya da abun kunya ne, mu zo kai da Hajiya kuma ka ce mu je ɓangaren ka? To ni dai ina da kunya. Ka saba min haka a gidanmu, to nan ba zan yarda ba. Dariya yayi, "Baby, sai dai kar a kuma. Kin manta ranar da na zo na kawo ki gidan nan ba tare da Hajiya ta sani ba?" Kafin ta yi magana suka jiyo murya Hajiya, "O ni babana, ka kawo min yata kuma ka bar ta a falo ka tsare ta da shirmanka ko?"
Shagwaɓewa yi kamar wani ƙaramin yaro. Hajiya, na ce mu je ɗakina, na gaji, ina son tausa, amma ta ƙi. Matsowa ta tare da riƙe hannunta tana cewa, mara kunyar banza da wofi. Ta ƙi ta je, taso kin ji mu shiga ciki ya albarka, ki yi haƙuri kin ji da halin babana. Kai Hajiya, yau ni zaki yar ki kama wannan ko dan ban kawo ko da ban kawo ta ba fa. Ai ka san ba ta da kafa ko bata san hanya ba. Juyawa ta mai gwalo ya ce, lalle in kika yi wa gwalo ko za mu haɗu a gida. A waƙa kace sai an riƙe ta in gaya za ka yi dama ai gobe za ka tafi ko? Lalle kuwa ki ce za mu kwana tare domin kuwa ba inda zan je. Sai da suka shiga ɗakin ta zame ƙasa ta fara gaishe ta. Ta yi saurin ɗago ta tana tashi albarka, Allah ya miki albarka Fatima. Ya albarkaci zuri'ar ku. Ta amsa a hankali kanta a duƙe. Da kanta ta kawo mata kayan motsa baki, shi ma ya shigo. Wai yau ni ne bare aka ware ni. Ka fita, magana zan yi da surukata, ka tafi ɗakin ka a gyare yake. Bakin shi ya turo, kai Hajiya, to ta zo mu je mana tare. Na ce ka fita, ka tashi. Raka shi ta yi tare da maido da ƙofar ta rufe, ya dariya, dama ya san ƙaunar da ke tsakanin Hajiya da Yasmin. Tun farko tun bata san cewa za ta zamo surukarta ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.